Jama'a, muna fahimta? Idan kun lura, a kwanakin nan ana fitowa ana maganganu da zage-zage, musamman daga jihar Gombe, dangane da takara da ake yi da ɗaya daga cikin malaman addini, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Da mu a matsayinmu na masu wa'azi, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami namu ne, ko yana siyasa ko baya siyasa, mun san shi, mun san matsayinsa, mun san amfaninsa. Amma abinda kullum nake gaya wa mutane, don Professor ya fito takara baya halatta gare ni in zagi wanda baya son shi. Ba addini ba ne, kuma ba dole ba ne sai mutum ya so Isa Ali Ibrahim Pantami, ba dole ba ne. Amma ba laifi in kwaɗaitar da kai ka so shi idan ina son shi. Amma don ba ka son Pantami, ba ni da lasisin zaginka, kuma ba dole ba ne sai ka so Pantami, ba dole ba ne. Sannan ba don mutum yana malamin addini ya fito siyasa shi ke nuna ya fi kowa salaha ba, ba haka ba ne. Ta yiwu ɗaya gefen a samu wani ba malamin ba ne, amma ya fi shi kyautatuwa ko dacewa da mulki, don mulki daban, malinta daban. Jama'a, muna gane wannan? Tare da cewa mun fi kyautata wa malami zato, saboda shi muke ganin ya san Allah. Wannan shine ɗan dalilinmu, amma ban da shi ba wani dalili gare mu mai ƙarfi ba. To abin da ba mu ji daɗi ba, ana samun wasu daga cikin waɗanda ba sa son Pantamin sai su fito su ci mutuncinsa, kamar yanzu dama ce, tun da malami ya fito siyasa, dama ce kowa ya zage shi. Wannan kuskure ne. A matsayin shi na malami, wannan rigar da Allah ya rataya masa ta daraja, dole ka bashi wannan daraja tunda Allah ya bashi. Jama'a, muna ganewa? A siyasance, idan baka son shi, ka ce ni ba na son Pantami a siyasance, amma a matsayin shi na malami ina ganin mutuncinsa. Magana ta ƙare. Idan aka je zaɓe, kada ka zaɓai, ka zaɓi wanda kake so. Ba mu zauna lafiya ba? Jama'a, kun fahimci wannan? Amma kuma daga ɓangaren magoya bayan shi ma Professor Isa Ali Pantami, dole akwai waɗanda ƙila malam bai ji ba ne, ya kamata malam ya taka musu burki. Akwai wanda muka gani dattijo ne mai shekaru yana zage-zage. Idan za a yi zage-zage da ashariya, kuma yana zagin malamin addini. Ko kun lura? Idan daga gidan Professor Pantami a matsayin shi na malami za a samu 'yan jagaliyan siyasa, 'yan jagaliya masu zagi da ashar, to kenan tun yanzu mun ga malam ba bambanci da waɗanda suke ba malaman ba. Ba san ko kun bayyance ni ba. Muna so a gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami mu ga bambanci da gidan wanda baya da alaƙa da addini. Duk magoya bayan ka, ka tattara su ka ja kunnensu. In dai don ni ne, kada wani ya zagi wani. Wanda yake so na don Allah ya so ni don Allah, wanda baya so na ya bari ya zaɓi wanda yake so. Kuma na yi wannan maganan ina ƙara maimaitawa, ni a wurina babu inda suka dace da 'yan siyasa na ƙwarai irin jihar Gombe. Ni a wurina, ina kuma da dalili. Wannan wanda aka tsaida takara a APC, wani Dr. Jamilu Gwamna, ka je ka duba tarihinsa a babi na adalci. Mutumin kirki ne wanda ya taimaki jihar Gombe, ya taimaki 'ya'yan jihar Gombe, ya taimaki al'umma, ya yi abin da ya kamata lokacin da yake da dama. Bai dace ba don yanzu ina da wani ɗan takara da ba shi ba kuma in zo ina suka shi, ina ɓoye alherin shi. Wannan ya saba ma usulubin Ƙur'ani, abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Don haka ni a wurina Dr. Jamilu Gwamna mutumin kirki ne wanda ya cancanta ya jagoranci jiha irin Gombe. Mutum na biyu, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, akwai buƙatar sai na yi bayanin alherinsa da ya zama minista, da ya riƙe NITDA, kowa ga alherinsa, ba buƙatar dogon bayani, mun san wannan. Mutum na uku, wani Alhaji Bello Tinka. Wannan Alhaji Bello Tinka, mu a wurinmu muna ganin mutuncinsa, muna ganin darajarsa. Ko kwanan nan ɗaya daga cikin ɗalibai da ya rasu, Malam Abubakar Famasi, abin da ya ɗauka ya bayar kan jinyarsa naira miliyan 6. Kaga mu a matsayinmu na almajirai ya yi mana kara. Ana ganewa? Kun ba za mu daina ganin wannan alkhairin nashi ba.
Sannan ba nan ya tsaya ba, shine mutumin da ake kirgawa a jihar Gombe da wajen Gombe, Alhaji Bello Tinka, ba a san iya masallatai da makarantu da mutanen da ya taimaka ba. Yanzu a Gombe na kawo 'yan takara guda uku, duk mutanen kirki. Ko ba haka bane? Sai mu roƙi Allah cikin su, Allah ka zaɓa mana na ƙwarai. Idan mutum ya ga wannan yake so, ko wannan yake so, ko wannan yake so, ba buƙatar zage-zage. Kowa ya zaɓi abin da yake so. A yi zaɓen cikin me? Mu a ina ma 'yan takarar suke masu kyau mu a wurinmu? Ku gara ma kun samu masu kyau. To a shugaban ƙasa ka gaya min ɗan takara ɗaya na ƙwarai. Peter Obi ko Atiku? Tunda Atiku ya faɗi zaɓe, wa ya taɓa taimako? Ba za a faɗi gaskiya ba? Bayan Atiku ya faɗi zaɓe, sama da mutum miliyan 6 suka zaɓi Atiku. Da ya faɗi zaɓe, aka zo aka yi yunwa a Najeriya, a ina ya taimaka? Mu dai ba mu sani ba. Wa ma shahidina illa bima alimna. Komawa ya gidansa ya zauna ya ƙyale mu da yunwan. Ko ba haka ba? Don haka riɓaɓɓu ne 'yan takarar namu na shugaban ƙasa duka, amma da wani ruɓaɓɓen kuma ya gara wani. Ko ba haka bane? Wannan shine wayewar kai. Kai ne ka zo gindin bishiya ka ga mangwaro ya zube, duk sun ruɓe. Ruɓaɓɓe za ka ɗauka ko wanda ya fi ruɓewa? Duk sun ruɓe. Ya za a mutu shekara 80 a ce bai ruɓe ba? Ana ganewa? Da haka a takarar shugaban ƙasa, shi Peter Obi, ko bola bayan gidanmu da muke zuba bola, Peter Obi bai kai darajar ta ba. A to ba cewa ya a sakin Nnamdi Kanu ba? A to da cewa aka yi Kwankwaso Obi, sai mu tsaya mu yi Kwankwaso Obi, amma Kwankwaso a ƙasa, wannan ai hauka ne, ai rashin hankali ne, kuma ba za a yi ba. Ko ba haka ba? To wai wa muke jin tsoro? Malam, in Allah ya taimake ka baka karɓi kwabon kowa ba, sai ka baje koli. Ko ba haka ba? In ko ka karɓa, kai malam, ko wace ladan kuturu. Ko ba shine ba? Ba magana Obi a arewa, kai malam, sai dai mahaukaci. Amma mai hankali ya san waye shi. Tun yanzu ma bai ci ba, yana cewa bai dace ba a kulle Nnamdi Kanu, wanda ya kashe sojojin Najeriya, ya kashe 'yan sandan Najeriya, ya kashe manyan mutane, ya kashe masu sarauta, ya tada bama-bamai, ya yi programs a rediyo yana cewa a ƙona Najeriya, a tada Najeriya. Malam, Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne, amma Peter Obi tare yake da Nnamdi Kanu ta fuskan mai soyayya. To kai kare ne ya cije ka, za ka zaɓe shi? Kada wanda ya zaɓe shi. Kuma mun faɗa kar a zaɓai. Zagi kuma ku yi ta yi. Gobe in mun burge ku kwa yabe mu, mun san halinku. Ko ba haka ba? Yawa, ku je ku ta yi, amma gaskiya sai an faɗa. Su ma waɗancan 'yan takaran, da wancan mai tafiya yana faɗuwa, da wancan shi ma dai duk sun tafi. Sai dai me barna biyu in ta haɗu gara wani da wani. Ni fahimta ta kenan. Jama'a, muna ganewa? So me nake so in kawo wa 'yan uwa ɗalibai a dunkule? Siyasa ba abun zagi ba ne. Dan kana son wani, ina son wani, ka zage ni ko in zage ka. Yanzu dai waɗanda suke cewa Muslim Muslim ɗin ma sun ragu, su ma sun yi shiru, sun gane dai wato tafiya ce la islama fiha. Ko ba haka ba? Balil islamu aksarul mutadarririn. Addini ya fi cutatuwa a cikin abu. Don haka yanzu dai in ana so mu zaɓa, a nuna mana aikin da aka yi, amma ba dai musulunci ba, sai mu zaɓa. Kuma dole zaɓen nan fa sai mun yi. In dai Allah ya kai mu, to za mu duba mu gani. Yauwa, don ka san akwai wani mangwaraci ɗan tattaɓewa ya tattaɓe, wani kuma ya ruɓe, sai ka ɗan auna wane ne zai shawu, sai ka sha, amma ba shi fresh kake so. To tunda ba fresh, ko ba haka ba, sai ka auna. Wato Najeriya amma tsaida muku mutumin kirki a primary election ma matsala ne. Ko ba haka ba? A primary ma a tsaida muku na ƙwarai mana, ba a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Jan hankali.